Tun Murtala zuwa yau, wanda shugaba ne yake kan mulki talaka yi taron munna cewa talaka ya samu abin da yake so, ya samu shugaban da yake so, ya yi nasara? Ai dan Najeriya baya yabo, na gaya maka baya yabo. Abin da ɗan Najeriya ya sani kuka da ƙorafi. In ka ji ya yabe ka baka nan, har ma Bahaushe wata kalma yace kada Allah ya kawo ranar yabo, haka Bahaushe ya ce. Ranar yabo a gurin ɗan Najeriya ran da baka nan, ko dai ka rasa mulkin ko ka mutu. To sai ya ce Allah sarki gwara na jiya. Kullum ɗan Najeriya abin da yake faɗa gwara na jiya. In baka tara hankalinka ba, ɗan Najeriya baya wa mai mulki adalci ba, kasafai yake adalci ba. Kuma an fi matafi, mai yabo baya samun gudunmawa da yabon mutane, mai zagi shi da yake samun tafi. In ka ji ɗan Najeriya yana wani ya burge ni, wani ma ubansa ya maki, wani kana maki.
Alhaji Garba, ga wata tambaya mai tsauri. Wanda ya ɗaure kaya ce zai tafiya, alhali kuma daga bisani ya fara tambayar mutane dan Allah wanne gari za shi, kai a tunaninka wancan wanne gari zai sauka?
To halin da 'yan ADC suke ciki kenan. Wannan tambayar taka an maka misali da ADC Najeriya. Ai kaga jam'iyya ce da aka yi ta dan fushi ko?
Alhaji Garba, ana batun mulkin kwai kana so ka je.
Ka yi tambaya, kai haƙuri mu ai maka misali. Allah ya hana misali ne? Ai in ka duk wanda ka ji ya ɗauke kansa ya tafi ADC, irin wannan tambayar da kai ita ce a kansa. To fushi ya tafi, ya tafi huce fushi ne kurin, kuma ba zai huce ba. Maimakon hucewa, hujewa zai yi. Dan mutumin da ka ji ya yanke hukunci irin wannan hasada ce.
To ai da kake magana ADC nan ma 'yan ƙasa suna zargin ku da cewa duk wanda ya raba layi baya tare da ku, to babu shakka sai kun kunna wuta kun cinna masa rigarsa.
Zargin kansa yake yi, ai irin abin nan ne na mugu. Ka san mai laifi in ya ga mutane suna kallon sa ya ce mai ne muku. Haka ne ko?
Eh. Yanzu gwamnatin Sokoto ta kafa kwamitin tuhumar tsohon gwamna Sanata Tambuwal bisa karkatar da kuɗi biliyan 117 wanda aka ce saboda kawai na ADC ne ake masa bita da kulli.
Su haka suke faɗa mutane. Wanda suka irin wannan laifuka fa su ne masu zage-zage a gefe. Abin da ya faru da ɗan Kebbi malami minista bai fi na wannan na Sokoto ba? To idan ka zaga jihohin nan zaka ga wannan tsagerin, ai tsageru ne irin na Niger Delta ga su nan.
Tsageru
ne na siyasa. Tsagerun siyasa ne yan takife, su daman abokan mutuwa suke nema. Sun gama laifinsu, sun ɗirka laifinsu, ya su koma gefe suna zagin alƙalai. Ai ba komai, lokaci ne mu ma za mu da muka yi namu sun manta abin da suka yi. A bincike shi, ai daman wannan karana din da yake da kara din da yake yi, kabaran da yake yi, akwai buƙatar a binciki ma me yake damun sa ma tukunna. Sai hasada ce take damun su. Muna roƙon Allah ta sa su gaba ya musu hukuncin da ya kamata.
Alhaji Garba, ya sunan mai neman shawara kuma in an bashi baya ɗauka?
Shi ai daman mai neman shawara ba shi da sirri, kuma in ya ɗau shawara ya huta, an bai ɗauka ba kuma ya shiga wahala.
To amma wanda ya bushe fitila ya bige da zagin duhu ya kenan?
A to duhun bai ne ba. Baka san cewa abin da ɗan Najeriya yake ba kenan ka faɗa? Shi ɗan Najeriya ne zai ce Allah ka yi min zaɓi, in Allah ya zaɓa masa ya ce Allah baka zaɓa min abin da nake so ba.
Kai na baba.
An ci amana ta. Ai ɗan Najeriya ba kwa shekara ɗaya da shi a mulki bai zage ka ba, babu shi.
To a nan kuma gwamnonin PDP sun yi fatali da yunkurin ɓangaren Wike na rusa kwamitocin jam'iyyar.
To wannan daman iya rigima kenan ai. Ai yanzu aka soma ai. Tunda aka soma ta ai yayi nasara akan su Wike su karata.
Baba.
Eh, wannan fada ne wanda bai karewa. Haka za su yi ta yin sai sun ga bayan jam'iyyar. An sun kamo hanya ba.
Wato kun riƙe Wike babban fulogi ne muku aikin ta'adi da barna.
Inda wani aiki da Wike zai mana ai ya gama yi, mun yi nasara. Tunda da ya lalata PDP babu ita ko muke nema a gurin sa da zauna lafiya.
To a nan ma dai shugaban jam'iyya nan ta wani APC na ƙasa.
Eh, nan tawi.
Ya ce rigima Wike da gwamna Fubara ba ruwan APC domin Wike ɗan jam'iyyar PDP ne. Me ka fahimta da jawabinsa?
Adalci yayi, saboda in ka lura cewa gwamnan sa da ba shugaban jam'iyya baya cikin jam'iyyar ba ko? Shi kansa Wike ba dan jam'iyyar mu ba ne. To amma abin da ya faru, jam'iyyar nan gwamnan nan ya dawo cikin jam'iyyar mu saboda adalcin Tinubu, shi ya gaya wa duniya. To in ka lura yawancin shugabannin nan na ƙasashe na jihohi faɗa suke da yaransu don san duniya, don buƙatar su. Shi ma Wiken a tarihi ai bai zauna da mai gidansa lafiya lau ba. To wai sai ka daki babanka kuma ka hana ɗanka dukanka. Ai ba za ta yiwu ba. Duk ɗan da ya daki ubansa ya jira dukan ɗansa. Ai kamata ma ya nuna ɗansa inda zai daka. Ya can ka tayi duka na daki nan ko na samu sauƙi. Tunda na daki babana shine imani.
Alhaji Garba, me yasa jakin kasuwa baya manta hanya amma wasu mutanen ke yin makuwa?
Sabo yau da kullum shi ba abu ɗaya zai riƙe ban yake bi. Su ko mutane da suke tarin matsaloli yau gishiri gobe da dawa. Jibi zan yi kaza ga ta zan kaza ga buƙatar duniya ga bin Allah. Shi ko jaki ba abu ɗaya yake kawai ya ɗauka ya kai yadda zai kai. Ai yau da kullum ce ta sa jaki yake gane inda za shi ba wani abu ba.
Da gaske ne Alhaji Garba jemage baya musu da rana?
To na ma na gani da zan gane baya musun. Shi da igaji kullum yana sama yana reto. Ga Kabiru. Su waɗannan shugabanni na duniya sai mun wa kan adalci.
Inda za mu je mu dawo.
Ka san dalilin da yasa ne wannan tambayar?
A'a, ban sani ba, sai ka fasa.
Cewa aka yi gwamna Abba yana musu da tsarin kaddara Allah, domin ya bar Allah ya koma tsarin Tinubu, in ji ɗan siyasa na ƙwarai na Najeriya Buba Galadima.
To wannan ai shi saban Allah yi. Shugabannin ko Abba gida gida su ne bin su bin Allah?
A
Ai saban Allah yi. Kaga shi bai iya magana ba yawanci. In ka duba zaka ga yawanci shi kamar an dake shi aka.
Kai da baba.
Kullum ya buɗe bakinsa tar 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 kamar gaske. Sai ya gabar da yamma ya dawo kudu ya ce kada tafi. Mutum da ya ce ba har ba irinsa a Najeriya ya dawo ya ce ba mara kirki irinsa a Najeriya. Shi Buba Galadima Kaga.
Alhaji Garba, ba ka tsammanin ya ban madugunsa ne yake kirari da haka?
To madugun nasa ne Allah? Barin madugunsa barin Allah ne? Ka bar su su gama cika bakinsu da cewa su ne duniya, su ne lahira.
Ma'ana da yake cewa jam'iyyar nan 'yan ƙaramar jam'iyya ce akwai rikici. A irin wannan rigima fa Allah ya bashi nasara ya zama gwamna, yana tsammanin in ya tsaya ba zai samu ba?
Allah ne ba ya nasara? Kaga.
Eh.
Zargi suke da yawa Abba sharri su tai, ai lokaci ya da za su bata sunan Abba. In Allah bai bata sunan Abba ba, sunan Abba ba zai ɓaci ba. Da ya bi su.
Alhaji Garba, kar ka manta an yi wata 'yan magana ƙarama.
To aka ce mai?
Duk wanda ya same shi sai ya rasa wani abu da yake nema.
To ai rayuwa ma haka take. Kullum ba a yanke maka farcen duk sati?
Eh.
Ba a yanke maka gashin kanka ai ma kaga.
Eh.
Dattin haƙori abun gogewa ne, abun kankarewa ne, ba abinci ba ne. Ka gane. Kuma da Allah ya tayi iko sosai wa ɗan akuya gemu, ya hana rago gemu, ko ba haka aka yi ba?
Alhaji Garba, to da Allah ne ya fi girma, kuskure ko nadama?
A'a, wannan tambaya taka ni ban gane ta ba ai. Girma yi ne kuskure?
Abin da nake so ka gane, tunda ana cewa Abba ya butulci, kuskure ko nadama wanne yayi?
Ai Abba ba inna yi butulci, ba kuma inna zai yi nadama, ba inna ya aikata wani kuskure. Kuskure kuma in Abba ya aikata kowa yana yi. Ya kai mai gidansa kuskure?
Eh.
Mai gidansa ma da yake cin gyaran Allah, mutumin da ya dubi sauro ya ce bai ga dalilin yinsa ba.
Alhaji Garba, wannan an ce faɗin kwamfuta ne.
Kaga da Allah, kaga ka daina zancen banza, an san karatun bi ba an san na alu an baki. Kuma duk ɗan adadin duniya ya san ABCD, ya san Muhammadiyya. Mu ai ba da ka muke magana ba.
To ina kallon mu aje mu dawo Kano.
Mu je Kanan.
Mai girma Sanata Barau ya tallafa a 'yan kasuwa a ƙaramar hukumar Kabo su 200, kowanne da tallafin naira 100,000, kimanin naira miliyan 20, da sabuwar mota Hiace wato Homa sabuwa daldal a leda, ita ma naira miliyan 20, kamar yadda Alhaji Ahmadu Kabo ɗan kishin ƙasa ya turo mana.
Mun sha magana da kai yana cewa Barau ɗan aljanna. Ka gaya min inda aka kwan 30 Barau bai taimaki mutum 100 ba. Ai ka ga sakamakon aikin ka sakamakon lahira.
A ku a yanzu an ce akwai wani kwamiti na ƙoƙarin zuga gwaiwa ta hau kaya, wai a fito a nemi kujerarsa a Kano ta Arewa.
To annabi ya huta ne?
Eh.
Ka sani fa mu ma kanmu annabi ya gada mana rigima da kafirai baya nan. Saboda son sa muke masa, mu muna tare da shi. Ai Barau sai ya mutu ma ana masa zaki, ana masa sharri. Ba wai yana raye ba.
Saboda me na baba?
Ai har sai ya mutu ma ana masa sharri, Kabiru, ba wai yana raye ba.
A suna wanda ke ƙoƙarin cire hular sarki a gaban fadawa.
Mahaukaci Kabiru mai shan duka. Eh, zai ci uban duka. Kuma ba wannan ma zaka tambaye da ba, Kabiru.
To na baba.
Waɗanda suke kwamitin can shi ga irin abin da yake su masu kwamitin can na sharri, su kuma me suke yi? Da mai kwamitin sharri da mai kwamitin alkhairi ne ake faɗa. Kai in kana da hankali wanda zaka ɗauka, Kabiru?
A ni ma na san gaskiya na baba, sai an gaya min ita ba.
A ta daman duniya na mutum biyu kowa da nasa. Shaidan an masa nasa, Muhammadiyya an mata nata.
An ce suna can za su yi taro a Abuja, wai sai sun karɓa kujerar sanata.
Kana bata lokacinka, Allah bai da sabon aiki, bari su gama sa zare, duka ɗaya ne kawai.
Eh.
Maza sun faɗi da ikon Allah.
Kai na baba.
Ina ruwan Allah.